Mai girma gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da tare da kuma Malam Isa Ali Pantami sun zartar da hukunci akan cewa za a rusa masana'antar Kannywood wadda take a Kano. Domin jin cikakken wannan labarin, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Arewa Plus. Idan har yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Sannan ka yi mana share, kar ku manta yin comment ɗinku shi zai sanar da mu menene ra'ayinmu a dangane da bidiyon nan. A wata majiya mai rauni an samu cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Isa Ali Pantami sun zauna sun yi shawara akan cewa a rusa masana'antar Kannywood wadda take zaune a garin Kano. Sai dai da muka tuntuɓi abin, mun tuntuɓi ta bakin Ali Nuhu, ya ce yana mai miƙa haƙuri ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban communication Dr. Isa Ali Pantami akan cewa su yi haƙuri domin akwai mutane da yawa wanda suke ci a ƙarƙashinsu. Domin jin mai gwamnatin Kano za ta mayar zuwa Ali Nuhu, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Arewa Plus.